Masauraro, barkanmu. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To, a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta aike da jiragen yaƙi 20 domin aiwatar da hare-hare a wasu sassan Iran. Ministan harkokin wajen Iran zai kai ziyara birnin Moscow, inda zai tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin. A Najeriya, mazauna yankin ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara na ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon hare-haren da 'yan bindiga ke kai musu, wanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama.
Munan yammacin ɗan Kurmi ganin muka yi gwamnatin kamar bata san rikonta ya kawo wanga yankin ba. Yanzu nan maganar gada muka yi da kai, in haura ni gabas ko kudu ba ni cin kilomita guda, wallahi ban haɗu da barayi da bindigogi ba.
Taro yau dai a Najeriya an gudanar da wani taron zaman lafiya a jihar Yobe.
Wajibi ne al'ummar Fulani su gujewa dukkan aikata wani abu wanda ya shafi ko shaye-shaye, musamman matasansu, da faɗace-faɗace da sace-sace da aikata dukkan wasu miyagun abubuwa da za su zama illa ga tsaro.
Tuna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta aiki da jiragen sama 20 domin aiwatar da abin da ta bayyana a matsayin hare-hare da ke dogaro da bayanan leƙen asiri akan wuraren ajiya da kuma harba makamai masu linzami a faɗin ƙasar Iran. An da kai hare-haren ta sama a wasu garuruwan Iran da dama da suka hada da Tehran, babban birnin ƙasar, da wasu muhimman wurare a yammacin ƙasar. Wakilan BBC na yankin sun ce wannan na cikin hare-hare mafi muni da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai. Bayan harba makamai masu linzami a jiya Lahadi domin mai da martani kan har-haren da Amurka ta kai ma cibiyoyin nukiliyar ta cikin dare dai, Iran ta harba makami mai linzami guda ɗaya ne kacal zuwa Isra'ila. Shugaban Amurka Donald Trump ya wasu kalamai da ke nuni da yiwuwar samun sauyin shugabanci a Iran. Shugaban na Amurka da ya ce duk da cewa ba daidai ba ne a siyasance a amfani da kalmar sauya gwamnati, amma idan har gwamnatin Iran mai ci bata iya abin da ya kira sake mai da martaban Iran ba, to me zai hana a samu sauyi? Kalaman Mr Trump dai sun ci karo da na jami'an gwamnatinsa, waɗanda tun bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyoyin Iran suke ta nana ta cewa Amurka ba ta da muradin tsige shugabannin ƙasar.
There are 40,000 American troops on bases and warships in the Middle East.
Wakilin BBC ta ce akwai dakaran Amurka guda a 40,000 a sansanoni daban-daban da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wanda a halin yanzu ke cikin shirin kota kwana, yayin da Amurka ke tsammanin martani daga Iran. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka dai ta gargaɗi Amurkawa da ke faɗin duniya da su yi taka tsantsan a duk inda suke. Rundunar sojojin Colombia sun ce a haka yanzu haka fararen hula sun yi garkuwa da wato sojoji 57 a yankin Mikai da ke kudu maso yammacin ƙasar. A wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ta ce an garkuwa da sojoji 31 ne a ranar Asabar, yayin da sauran da aka ɗauke su ranar Lahadi. Sojojin dai sun ce fararen hula na aiki ne a sakamakon matsin lamba da suke fuskanta daga 'yan tawayen ƙungiyar FARC da ke yankin.
It is one of the most tense areas in Colombia's ongoing
Wakilin BBC ya ce yankin na ɗaya daga cikin yankunan da gwamnatin Colombia ke ci gaba da artabu da wasu tsiraran 'yan tawaye na ƙungiyar FARC da ke tayar da ƙayar baya tun bayan da akasarin 'yan ƙungiyar suka ajiye makamansu a shekara ta 2017. To, labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata jam'iyyar yanki a ƙasar Japan ta zama mafi rinjaye a birnin Tokyo bayan zaɓen da aka gudanar a babban birnin ƙasar. Ta doke jam'iyyar Liberal Democratic Party, wato LDP, ta Prime Minister Shigeru Ishiba. Jam'iyyar Tokyoites First Party, wanda gwamnar babban birnin ƙasar Yuriko Koike ta kafa, ta lashe kujeru 31 a majalisar dokokin birnin. Jam'iyyar LDP ce ta zo ta biyu da kujeru 21. Ana dai kallon wannan zaɓen a matsayin share fage ne ga zaɓen 'yan majalisar dokokin Japan da za a yi a wata mai zuwa a duk faɗin ƙasar. A wasan ƙwallon kwando, ƙungiyar Oklahoma City Thunder ta lashe gasar NBA ta bana. Thunder dai ta yi nasara ne bayan ta doke Indiana Pacers a wasan ƙarshen gasar da ta samu maki 103, ita kuma Indiana take da 91.
For most of this game, the Pacers were without their star Tyrese
Wakilin BBC ya ce Pacers sun buga akasar wannan wasan ne ba tare da shahararren dan wasan su Tyrese Haliburton ba, bayan rauni da ya ji a farkon wasan.
Wannan dai shine karan farko da Oklahoma City Thunder ke lashe gasar ta NBA, amma wannan nasara bai baiwa masu bibiyar wasan ƙwallon kwando mamaki ba sakamakon irin bajintar da ƙungiyar ta nuna a kakar wasan bana. To gashin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da su a cikin shirin. Ministan harkokin wajen Iran ya kai ziyara birnin Moscow inda zai tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin kan abin da ya bayyana a matsayin ƙalubale da barazana da ta shafi ƙasashen biyu. Fadar Kremlin dai ba ta tabbatar da cewa Mr. Putin zai gana da ministan harkokin wajen na Iran ba, amma Rasha ta yi Allah wadai da hare-haren Amurka kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Ga fasar rahoton Steven Rosenberg.
Ziyarar ta ministan harkokin wajen Iran a Moscow na zuwa ne bayan jekadar Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kakkausan kalamai kan Amurka bayan hare-haren da ta kai a cibiyar nukiliyar Iran. Idan dai har ministan harkokin wajen na Iran Abbas Araghchi bai samu ganawa da Vladimir Putin ba a yau Litinin, akwai yiwuwar zai samu kalamai na goyon baya da ƙwarin gwiwa daga shugaban na Rasha. Amma ana ganin da wahala Iran ta samu taimakon soji daga Rasha, domin a yanzu yaƙin Ukraine ne babban abin da Rasha ta ba fifiko. Gaskiya ne cewa dai Rasha da Iran aminan juna ne kuma sun kulle yarjejeniyoyi tsakaninsu, amma ba su kulle yarjejeniyar tsaro ba da za ta tilasta wa Rasha kai wa Iran ɗaukin soji. A makon da ya gabata, shugaba Putin ya ce Iran ba ta nemi taimakon soji daga Moscow ba, kuma kalamansa sun nuna baya da niyyar samar da taimakon ga Iran. Fadar Kremlin dai na kyautata alaƙa da abokan gaba Iran da Isra'ila, tare da kuma ƙulla kyakkyawar alaƙa da Donald Trump.
To a gaida Awal Janyo da fasar rahoton Steven Rosenberg. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda mazauna yankin karamar hukumar Maru da ke jihar Zamfara ke ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon hare-haren 'yan bindiga da ke wato da suke kai masu na tsawon makonni. Sun ce da cikin 'yan makonnin nan 'yan bindigar sun halaka mutane da dama, ciki har da jami'an tsaro na sa kai. Jihar Zamfara dai ta daɗe tana fama da matsalar rashin tsaro inda ake fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga da masu satar mutane. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garin na Ɗan Kurmi da ke yankin ƙaramar hukumar ta Maru sun ce 'yan bindigar dai sun matsa musu da kai hare-hare ne inda suke halaka mutane tare da ɗaukar wasu. Sun ce a 'yan makonnin nan 'yan bindigar sun halaka kusan mutum 20, ciki har da jami'an tsaro na sa kai na askarawa, tare kuma da waɗanda suka tafi noma, wanda suka ce hakan na jefa damuwa da fargaba a zukatan al'ummar yankin. Wani mazaunin garin na Ɗan Kurmi ya ce harin da 'yan bindigar suka kai a baya-bayan nan a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan ya tilasta wasu daga cikin mazauna garin barin gidajensu inda suka yi hijira zuwa jihohin da ke makwabtaka da su.
'Yan bindigan nan suka kawo mana hari, suka kashe mana mutum uku kuma suka ɗauke mana mutum shida. Mun yi magana da su ta akan abin da za a ba su su sako mana su. Akwai wasu amman can waɗanda aka ɗauka kwanukan baya. Daga dai sallah zuwa yanzu an ɗauki mutane da dama waɗanda har yanzu suna hannunsu, ana kan tattaunawa da su.
To kamar ba ku da jami'an tsaro ne a yankin?
Wallahi akwai jami'an tsaro, amma jami'an tsaron gaskiya ba su da kayan aiki saboda jami'an tsaron ba su da mota.
Amma kun yi yunƙuri na sanar da su cewa ga wannan harin da aka kawo?
Mun sanar da su kwaran gaske, sun dai kira sama. To kuma daga sama ɗin babu wani ɗauki da aka kawo musu balle mu. Akwai askara da aka kashe mana guda bakwai, kuma akwai vigilanti waɗanda suke ba na gwamnati ba, suna dai kariyar garuruwa ɗaya ne, su ma an kashe mana guda huɗu. Mutane suna cikin fargaba don wasu yanzu haka wasu sun kai Neja, wasu kuma sun yi a jihar Kebbi wurin ɗan wuraren da za su ɗan noma su samu abincin da sun kaci dan nan bai nomuwa gare mu.
Shi ma dai wani mazaunin yankin ya ce saboda tsanantar hare-haren da 'yan bindigar ke kai musu a kusan kullum, har yanzu suna fargabar fara yin noma.
Sai dai ɗaya bayan ɗaya wanda mutum ya iya tunawa su zo su kashe mutane, su ɗauki wasu su yi daji da su. To kamin a kawo irin wurin jami'an tsaro, ɓannar da suka yi sun riga sun yi abin.
Kamar ya yanayin zamar ɗarɗar yake a nan yankin naku?
Zaman da dare da rana ciki ake. Tunda kaga sun hana mutane su noma gonakinsu, bakin ƙoƙarin da mutane ka yi su ɗan kare gidajensu. Muna fata gwamnati ta taimaka saboda munan yammacin ɗan Kurmi ganin muka yi gwamnatin kamar bata san rikonta ya kawo wanga yankin ba. Yanzu nan maganar gada muka yi da kai.
In haura ni gabas ko kudu ba ni cin kilomita guda wallahi ban haɗu da barayi da bindigogi ba.
DSP Yazid Abubakar shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, ya ce ba su da masaniya faruwar wannan lamari amma zai bincika, sai dai har ka lokacin haɗa wannan rahoto bai ce komai ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a Najeriya, musamman ma a yankin arewacin ƙasar. Duk da cewa hukumomin tsaro a Najeriya na cewar suna samun galaba kan yaƙi da 'yan bindigar da halaka wasu daga cikin manyan su, har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare tare da garkuwa da mutane a yankunan. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta CNG ta nemi gwamnatin jihar Filato da ta biya diya wato ka ga iyalan matafiya 'yan jihar Kaduna da aka yi wa kisan gilla a karamar hukumar Mangu, sana kuma ta yi tattaki zuwa Kaduna don yin ta'aziyya. Mutanen da yana kan hanyar su ne zuwa wani bikin ɗaurin aure a lokacin da lamarin ya faru. Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta CNG, ya kuma shida wa Khalifa Shehu Dokaji ta wayar tarho cewa lokaci yayi da ya kamata hukumomi a jihar ta Filato su ɗauki matakai na kawo ƙarshen irin wannan kashe-kashe da ake samu a jihar.
Wannan ba ƙaramin abun takaici ba ne kuma abun tashin hankali ne. Kuma wannan shi ke ƙara tabbatar maka da cewa ita ƙasa ana zaman doya ne da manja. Irin wannan abun ba yanzu ya fara faruwa ba a jihar Filato. Amma abun ban mamaki kuma abun ban takaici, saboda rashin ɗaukan matakan da ya kamata a ɗauka na da gaske, shi yasa irin waɗannan al'amuran suke faruwa a jihar Filato. Da a ce an ɗauki mataki, ana maganar mutuwar Janar Alkali, har yanzu maganar tana kotu, ba a riga aka yi resolving ɗinta ba. Yau kuma gashi an sake wayar gari, ya zama kamar ka'ida ko kuma tabi'a ta kowane gwamna idan ya zo na jihar Filato sai an tara mutane an kashe su akan hanya.
Gwamnan ya fito ya Allah wadai da wannan hari da aka kai.
Allah wadai kaɗai ba za ta isa ba. Ai wanda ma ya je, wa'anda suka je suka yi kisan su ma suna fitowa su zo su yi Allah wadai. Abin da zai tabbatar ma da al'umma cewa ba da hannun mahukunta ko kuma shugabannin jihar Filato shine su fito su tabbatar da cewa an kama duk wanda ya je ya sa hannu. Gwamnatin jihar Filato da gwamnatin tarayya da jami'an tsaro dole su haɗa kannu da hannu da ƙarfe su tabbatar da cewa sun hiddo wa'anda suka gudanar da wannan laihuka kuma an hukunta su ƙarara, kuma al'umma sun ga irin hukuncin da aka yi masu wanda ya dace da su. Na biyu, dole ne shagabanni a jihar Filato na community leaders da shagabannin addini da kuma saurin shagabanni da ke cikin jihar Filato su fito ƙarara su yi Allah wadare da wannan abubuwan da ke faruwa, sannan kuma su jami al'umma su kunne cewa lalle lalle wannan abin kada ya sake faruwa a jihar Filato. Dole ne duk wanda aka kashe a wannan wurin, dole ne kuma gwamnatin jihar Filato ita ya kamata ta fito ta biya wannan diya daidai da yadda kuma tsarin addinin musulunci ya sharanta wannan diya. Ta fito cikin kuɗin jihar Filato ta biya diya waɗannan mutanen ƙarara waɗanda aka kashe. Wannan mota da aka kona ta jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria, dole ne gwamnatin jihar Filato ta sai sabuwar mota, sannan ta tada direba daga jihar Filato ya je ya kai wannan mota mika ta ga BC na Ahmadu Bello University Zaria. Dole su yi koyi da gwamnatin wannan jihar Edo. Gwamnan jihar Filato, kamar yadda na faɗi, ya tashi musamman ya tai gidan gwamnatin jihar Kaduna ya jajanta musu ya ba su haƙuri. Ya wuce Ahmadu Bello University Zaria ya je ya jajanta musu ya ba su haƙuri. Sannan kuma ya tai da diyyar waɗannan mutanen da suka mutu a damƙa ta ga hannun iyalansu. Kuma ina tabbatar maka idan aka ɗauki irin wannan matakin, to ina tabbatar maka cewa wannan abin ba zai sake faruwa ba, saboda ita gwamnatin ba za ta bari ba.
Ba wannan ne karan farko ba da aka samu irin wannan matsala ba kamar kai da yadda ka ambata, amma duk da irin kiraye-kirayen naku da kuke yi, gashi har yanzu ana fama da wannan matsala.
Ai shi yasa muka ce maganar nan ba ta Allah wa dare ba ce. Gwamna duk sadda aka yi waɗannan gwamnonin duka in ka duba sun hito sun yi Allah wa dare da waɗannan abubuwan, amma ba a daina ba. Saboda mi? Saboda ba a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ba. Amma irin wannan shirun da ake yi, sai kuma irin wannan abin ya sake faruwa, sannan sai ka ji an hito ana Allah wa dare. Duk matakin da ya kamata za mu shigo da bibiya kuma za mu ci gaba ɗauka sai mun tabbatar da cewa waɗannan mutanen da ma sauran kashe-kashen da aka yi a jihar Filato an biya musu haƙƙinsu kuma an saka musu bisa abin da ya dace.
Jamilu Aliyu Charanchi kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta CNG. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan a gugun GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da ya kunji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta aiki da jiragen sama 20 domin aiwatar da hare-hare a wasu sassan Iran. A Najeriya an gudanar da taron zaman lafiya da tabbatar da tsaro a jihar Yobe da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar.
Taron da ya mai da hankali ne kan yin nasiha da gargaɗi ga makiyaya Fulani na jihar da wato akan siwa 'ya'yansu tarbiyya don gujewa aikata abubuwan da su kawo illa ga zaman lafiya a tsakanin al'ummomin jihar da ta Yobe da kuma ƙasa baki ɗaya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shi dai wannan taro na yini ɗaya ya ƙunshi lawannai da lamiɗai da harɗawa da jorawa da sauran shugabannin makiyaya na jihar ta Yobe. Kakakin majalisar dokokin jihar ta Yobe, Honorable Chiro Mabuba, shine wakilci gwamnan jihar ta Yobe Mai Mala Buni a wurin wannan taro. Honorable Bello Khalil shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta ƙasa baki ɗaya, kuma ya kasance ɗaya daga cikin wanda suka halarci taron. Ga ƙarin bayanin da ya mini game da wannan taron.
Makasudin kiran taron shine domin a zauna a tattauna ganin an ɗauki matakai masu tsauri waɗanda za su taimaka domin samar da tsaro da zaman lafiya a jihar Yobe da ma ƙasa gaba ɗaya. Kuma la'akarin da aka yi cewa yanzu Najeriya akwai fitintunu da yawa daban-daban, kuma abu da dama za ka ga fitina daga ƙarama za ta tashi ta zama babba. To shi yasa aka kira wannan taro, aka yi babban gangami a jeji a wannan yanki da ake kira Budugurka, inda aka tara al'ummar Fulani. Kakakin majalisar dokokin jihar Yobe, Honorable Ciro Mabuba, shine ya zo a madadin gwamnatin jihar Yobe da kuma ƙungiyoyin makiyaya daban-daban da shugabannin makiyaya daban-daban. An yi gargaɗi mai tsanani akan lallai wajibi ne al'ummar Fulani ɗin su gujewa dukkan aikata wani abu wanda ya shafi ko shaye-shaye, musamman matasan su kenan, da faɗace-faɗace da sace-sace da aikata dukkan wasu miyagun abubuwa da za su zama illa ga tsaro. Domin dama an ce in ka ga gemu dan uwanka ya kama wuta, ka shafa naka ruwa. Mai kwalmin ido da wuri yake fara kuka.
A wurin taron an gargaɗi makiyaya da su guje ma dukkan miyagun ayyuka da za su iya kawo tashin hankali a jihar, inda Honorable Bello Khalil ya ce.
Fulanin jihar Yobe din su zauna su gargaɗi kansu, su ja kunnuwan 'ya'yansu, domin 'ya'ya idan suka kintsu to al'ummar gaba za ta kintsu, idan kuma 'ya'ya ba su kintsu yadda ya kamata ba to al'ummar gaba za ta samu matsala, musamman matasa. Kuma shi shaye-shayen nan da yake nema ya zama ruwan dare a ƙasa gaba ɗaya, babu abun da yake kawo matsala kamar shaye-shaye, domin shaye-shaye din yakan gusar da hankulan matasa su rinka aikata abubuwan baɗala waɗanda ba su kamata ba.
Wani abu da ya ƙayatar da mutane a wurin taron, dukkan mahalarta sun riƙe ganyen kalgo a hannuwansu, ko me wannan yake nihi, sai ya ce.
Dukkaninmu shugabanni da arɗoɗi da giremomin mun kasance riƙe da kargo a hannayenmu alamar fulaku, wato fulaku shine alkunya da kuma halayya ta gari da al'adan nan ta cewa ya kamata ya zama akwai yakana a dukkan abubuwan da muke yi. Kuma an yi gargaɗi, kuma alhamdulillah mutane da dama sun yi jawabai. Shi ma kakakin majalisar jihar Yobe ya yi jawabai masu ratsa jiki akan lalle al'ummar makiyaya na jihar Yobe tabbatar da cewa sun ba da guduma domin samun zaman lafiya a jihar Yobe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Kuma taron ya yi bayani akan cewa ya kamata a zauna lafiya da abokan zamantakewa, kar a rinka samun matsaloli ƙanana da manya irin waɗanda suke faruwa a sassan ƙasa daban-daban, musamman arewacin Najeriya. A taƙaice jihar Yobe ƙoƙari take ta tabbatar da samar da tsaro jiharta da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Ana fatan yadda aka samu nasara tara jama'a masu ɗumbin yawa a wannan taro, a yi nasarar aiki da abubuwan da aka tattauna a wurin taron don zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar ta Yobe da yankin arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rahotanni ke cewa sama da mutane 75 ne suka rasa rayukansu a yankunan Tera da Walam na jihar Tillaberi da ke wato a ƙarshen makon jiya. Ko a tsakiyar makon ma dai alƙalman gwamnatin ƙasar sa an fito cewa wasu sojojin ƙasar 34 ne suka rasa rayukansu yayin wani hari da aka kai a jihar ta Tilaberi. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Madawun gendal zuma. O da ma burka zai kulbu.
Wani mazaunin garin Mandan yankin Goruwal na Tera da ke jihar Tillaberi kenan yana zayyano mutanen da ya san sun rasa rayukansu yayin harin, yana mai cewa gabaki ɗaya majiya ƙarfin sun rasu, sai 'yan ɗaiɗaiku ne suka rage. Rahotannin da suka hito daga cankin na cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta ne kan wani taron jama'a da ke halartar wa'azi. In ji mazauna garin, 'yan bindigar sun kashe mutanen da wasu ma ke cewa ba su san adadinsu ba, sannan kuma suka hana ɗauki gawawwakin mamata, ta haka kuma suka hana akai waɗanda suka jikkata asibiti. Sai dai in ji Haruna Maiga, shugaban kwamitin zaman lahiya na Tillaberi, ko a yankin Walam sun kashe wasu mutanen 30 lokacin da suke cikin gonaki suna shibka.
A nan Tera, kanton na Goruwal, gari ana ce mishi Mande, inda mutane wannan gami ba soji ba ne, mutanen gari dai ne wajen 52 babu aka kashe. Abun yana ba da tsoro. Jiya ko shekaran jiya ne a department na Walam.
Nan ma mutane wajen 30 ne aka kashe. Don da dare an yi ruwa, da sahe mutane sun tattara kayansu za su ta yi su yi shibka cikin gona. Wajen shibka ne 'yan ta'adda suka iska mutane.
Haruna Maiga ya kuma ƙara da cewa duk da sojoji na iya ƙoƙarin su, amma ba safiyar da ba a kashe mutane kuma masu ɗimbin yawa.
Ba ce ba soji ba su aiki, amma aikin da suke yi kullum baya an kashe mutane ne. A lokacin tsaro ba haka ba ne. Abin da ya fi kyau a ɗauki matakai kar a kai mutane. Kan a yi wannan na Monday, wannan satin da ya wuce, akwai garin da ana ce Shatuman, nan ma mutane da yawa ne aka kashe. Yanzu ba ma kilga mutum 10, fiye da 10, 20, 30, 40 haka nan. To abin yana ba da tsoro, abin yana ba da tsoro.
Matsalar tsaro a jamhuriyar Nijar ta bayyana ƙarara cewa tana neman gagarar kundila. Kimanin watanni 23 kenan da sojoji suka karɓe ragamar mulkin ƙasar, suna masu zargin hambararriyar gwamnatin farar hula da kasawa wajen magance matsalar ta tsaro. Sai dai tun daga wannan lokaci lamuran suka ƙara caɓewa, matsalar ta bazu har zuwa wasu yankunan ƙasar da a baya suke jin labarin hare-hare a wai.
To gaida Tchima Illa Issoufou. To yanzu ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta kashe kuɗi sama da naira biliyan ko kuma miliyar 200 domin bunƙasa ɓangaren noma a faɗin ƙasar baki ɗaya don tabbatar da cewa an samar da wadataccen abinci ga al'ummar ƙasar. Ministan noma Abubakar Kyari shine ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da aka aika wa manema labarai a ranar Lahadi. Ministan ya ƙara sanar da cewa gwamnati za ta rarraba takin zamani na sama da biliyan ko kuma miliyar 2 da miliyan 15 kyauta ga manoma a faɗin ƙasar. 'Yan makonni bayan sallar layya, masu sana'ar canji a kasuwannin musayar kuɗi a jihar Katsina Maradi a jamhuriyar Nijar na koka da yadda kasuwar ke tafiya hawainiya. Lawali Umaru, wanda ake kira Ganduje, ɗaya daga cikin masu sana'ar canji, na cewa.
Canji yau muna ba da shi naira transfer muna ba da 2,600 naira 90, cash kuma ga hannu muna ba da 2,600 naira 50. In kuma za ka kawo mana naira mu baka saifa, za mu sai ta 2,720. Dala muna sayan ta jaka 58. In ka kawo mana muna sai jaka 61. Kasuwa gaskiya alhamdulillah sai a hankali. Kasuwa yanayin sallah ma ya saka mutum farko fila zal dama haka take, ba yanayin sallah ba ne kada kawai lokaci ne dai ya zo yanzu haka ake ta yi dai iyakar gwalgwado dai.
Farashin gangan ɗanyen mai a kasuwar hada-hadan makamashi ta duniya a ɓangaren man fetur ta nuna da cewa man fetur samfurin Brent ana sayar da shi a kan dala 73, a yanda ake sayar da samfurin WTI na Amurka a kan dala 71. To sai dai ƙwararri ta ɓangaren makamashi sun sanar da cewa farashi na iya sauyawa a koda yaushe dangance da buƙatar man da ake da ita a kasuwannin duniya.
To gaida Abdu Halilu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
To jama'a, barkanmu da hantsi, inda a cikin shirin za ku cewa Guardiola na mafarkin horar da ta mola kudancin Amurka. Shi kuwa Rashford na fatan taka leda tare da Yamal Barcelona. Jihar Nasarawa ce za ta karɓi bakuncin gasar ta mola ta Gusau a halin a watan gobe. Alcaraz ya lashe Queen's Club karo na biyu. Pep Guardiola ya ce zai so ya horar da ƙwallon ƙafa kudancin Amurka. Kociyar Manchester City ya ce ƙungiyoyin kudancin Amurka na taka rawar gani a Club World Cup da ake a Amurka. Ya kuma ce ana mayar da hankali kan tamola Brazil da Argentina da Colombia da Uruguay da sauransu. Ya kuma kara da cewa akwai gogaggun 'yan wasa 'yan baiwa. To sai dai kociyar ɗan ƙasar Spaniya bai ce zai bar Etihad ba a kwanan nan domin yana da sauran kwantiragi da ƙungiyar. City bata ji daɗi ba kakar tamola da ta wuce wadda ta yi ta ukun teburi a Premier League, sannan bata sami damar lashe kofi ba ko da na shayi. Dan wasan Manchester United Marcus Rashford ya ce yana son ya taka leda tare da matashin dan wasa Lamine Yamal a Barcelona. Dan ƙwallon tawagar Ingila mai shekara 27 wanda ya buga wasannin aro Aston Villa a ƙarshen kakar da aka kammala, yanzu haka yana atisa Espanya wanda ake tare da daɗi kan makomarsa a United. Yamal ɗan wasan tawagar Espanya mai shekara 17 ya taka rawar gani a Barcelona kakar da ta ƙare, inda ƙungiyar ta kai dab da ƙarshe a Champions League da lashe La Liga da Copa del Rey da Spanish Super Cup da doke Real Madrid karo huɗu a kakar da aka kammala. Shin ko Rashford yana da rawar da zai taka a Barcelona kuwa?
Said A1 mai Barcelona.
A wanda ya nuna yana ƙaunar ka, gaskiya yana da kyau a ce ka ba shi dama. Kuma Marcus Rashford ɗan wasa ne da har yanzu akwai jini a jikinsa, wanda ina ganin in ya shigo tawagar tamu ta Barcelona zai ba da gudunmawar da ya kamata, saboda in ka duba ɗan asalin ƙasar Ingila zaka ga yana yawan zira ƙwallon da ya samu dama, wanda kuma a yanzu abin da muke buƙata kenan, saboda shirye-shiryen shigo da Nico Williams wanda zai ringa kawo ƙwallayen da ana buƙata a sasa a gidan kifi. Zaka ga Lewandowski yanzu shekaru sun ja. Gaskiya Marcus Rashford ni dai ina ganin yana da gudunmawar da zai ba ƙungiyata ta Barcelona idan har aka kawo shi.
Sunana Safiyanu Zuzun Basa. Za mu yi matuƙar farin ciki idan ɗan wasa Marcus Rashford ya tsallako ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ko da a mataki na aro ne, musamman irin jajircewar da yake da ita da kuma soyayyar ƙungiyar da take a ransa. Ko da zaman aro da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, mun ga irin gudunmawar da ya bayar da rawar da ya taka. Sai dai zuwansa ka iya zama barazana ga gurbin wasu 'yan wasanni a ƙungiyar, kamar su ɗan wasa Ferran Torres, wanda kakar da ta gabata ita ce kakarsa mafi kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Muna fatan wannan ɗan wasa dai ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Sai da wanda Safiyanun Zizu kenan, masu goyon bayan Barcelona gidan bankashi. Mutum uku sun mutu bayan da suka faɗo daga Benia Stadium Algeria lokacin da aka busa tashi daga wasan da MC Alger ta lashe babban kofin lig na ƙasar, inji ministan lafiya. Da dama kuma sun ji rauni a lokacin da shinge kare bayan da 'yan kallo suka jingina don taya murna. Sama da 'yan kallo 70 aka duba lafiyarsu asibiti, kuma an sallamo su da yawa daga cikinsu. Sakamakon haɗarin da ya faru, ba a bayar da kofin ba sai nan gaba. MC Alger ta samu ɗaukar kofin bana ne na biyu a jere bayan tashi ɓaci da NC Magra. Jihar Nasarawa ce za ta karɓi bakuncin babbar gasar ta mola ta shirin tunkara kaka mai zuwa a Najeriya da ake kira Gusau Ahlan Pre-Season Tournament. An tsara cewa za a fara wasannin daga 27 ga watan Yuli zuwa 13 ga watan Agustan shekarar nan. Kungiya 16 ne za a zaɓo daga Premier ta Najeriya da gasar da ke biye da ita, inda ake sa ran gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, zai halarci bikin buɗe ta da ranar da za a rufe labulan wasannin. Aba Huraira Dahiru shine shugaban tsare-tsaren gudanar da gasar, na kuma tambaye shi mai ake nufi da Gusau Ahlan Pre-Tournament.
Suna ne na mai girma shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, wato Alhaji Ibrahim Musa Gusau, da kuma ɗaya daga cikin aminansa wanda shi ma board member ne na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wanda ake kira da Tashirin Rabiu Ahlan. So shi ne suka ga ya kamata su haɗe wannan gasa ta zama suna mai suna Gusau Ahlan Pre-Season Tournament.
Wannan ce gasa ta huɗu da za a gudanar, kuma ko me yasa suka zaɓi jihar Nasarawa a wannan karan?
Duk shekara mukan samu request daga jihohi wanda suke so su je a buga a wannan wasa a jihar su. So wannan karan a cikin jihohin da suka nema, sai aka ga cewar a jihar Nasarawa, gwamnan Nasarawa yana ɗaya daga cikin wanda yake ba harkar wasanni da matasa muhimmanci da kulawa, kuma aka ga cewar Nasarawa ita ce kamar a tsakiyar jihohin da suka haɗa kudu da arewa. So hakan zai ba wa jihohi ko na wani ɓangare su samu halatta shigowa a wannan wasanni da za a yi. Kuma bayan haka aka ƙara duba cewar ita jihar Nasarawa ana gari ne wanda yake da zaman lafiya da kwanciyar hankali. So tunda ita kanta harkar ƙwallon kafan tana buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Aba Huraira Dahiru kenan, shugaban tsare-tsaren gudanar da Gusau Ahlan Pre-Season Tournament. Daga ƙarshen shirin, wanda yake na biyu a jerin masu buga ƙwallon tennis a duniya, Carlos Alcaraz ya lashe gasar Queen's Club kuma karo na biyu a jiya Lahadi. Ɗan ƙasar Spaniya ya nasarar doke Jiri Lehecka da cin 7-5 da 6 da 7-5 da 7 da 6 da 2, amma fa da ƙyar da gumin goshi. Ya kuma ci wasa na 18 a jere, kofi na biyar a shekarar nan. Zai shiga gasar Wimbledon Open da kafar dama da za a fara 30 ga watan nan.
To gaida Muhammad Abdu Mamman Sikifa. Sokar amanta dai ana iya wato nufan shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, domin ganin labaran da muka wallafa da suka da babban labarinmu da ke cewa sakacin gwamnati ne idan ba a daina kashe mutane a Filato ba, in ji Uba Sani. Ko kuma labarin wasanni da ke cewa Arsenal na nazarin watsi da batun Sesko, United kuma na zawarcin Keane. To kuma da haka shirin namu na wannan lokaci ya kammala. A gaida Awal Janyo da ya tsara mana shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.